Suna ban mamaki wallahi. Wai yanzu jama'a ne suke cewa wai shugaban ƙasar 'yan ta'adda, wato na Siriya, Ahmed Shara, wato Jolani kenan, wanda ƙasar Yahudu ta kawo shi da ƙasar America, wai ya mallakawa ƙasar mamaya Golan Heights, tudun Golan Heights. To mutane wasu na ta cewa Allah wadai, wasu na cewa bai dace ba, wasu na cewa kaza kaza. To jama'a, irin wa'annan shugabannin fa su ne irin shugabannin ahalin sunnan da kuke ji fa. Su ne shugabannin da ahalin sunna suke murnan cewa yau Siriya ta dawo hannun sunna. Su ne fa. Ku ga irin kashe-kashen da aka yi ta yi. In gaya muku magana gaskiya, lokacin da jamhuriyar musulunci za ta kai hari ƙasar mamaya fa, babu irin iya kariya kai har da THAAD, wannan makamin na ƙasar American fa an jirge shi sama da guda 100, sama da guda 100 a cikin Siriya domin dai ya kakkaɓe makamin jamhuriyar musulunci. Idan ba ku manta ba, tun da aka yi juyin juya hali na Siriya muke kawo muku illar wannan bawan Allah da irin mutanen da ya dinga kashewa da manufarsa da akan abin da ya zo. Kuma yanzu gashi nan ta zo kai tsaye, ya zo ma a rubuce a komai, ya mallaka wa ƙasar mamaya Golan Heights. Golan Heights wannan fa shine ƙasar American da ƙasar Yahudu suka dinga gwamza faɗa a Siriya sama da shekara 20 ko shekara 30 domin su samu su karɓe shi. Duk wani shari da za ku ga an yi wa tsohon shugaban ƙasar Siriya fa saboda Golan Heights ne. Duk wani tsohon shari da zaka ji an ce ya kashe musulmai, ya kashe ahlus sunna, duk wani duniya ta haɗu, malamai su haɗu, turawan su haɗu, kowa aka ba aka tsane shi fa saboda wannan gurin ne fa. Amma da Allah ya kawo lokacin da ya so ya haska wa duniya ga dalilinsa kuma ga dalilin da ya sa ya riƙe Siriya, da ya kama hanya ya tafi, yau sai gashi shugaban ƙasar da kuke ikirarin cewa naku ne, kun riƙe shi, shine shugaban ƙasa na gari, shine ahlus sunna, yau sai gashi nan uwa ɗaya uba ɗaya yake da ƙasar Yahudu. Yana ƙasar Yahudu tana takawa zai biyo baya. Daga karɓan mulkin nan, ƙasar Yahudu ta yi mamaya a cikin ƙasar Siriya, a cikin kaso 100 ƙasar mamaya ta karɓi kusan kaso 20, kuma a cikin manya-manyan gurare ne, muhimman gurare ne, wanda wannan gurin kaɗai ya isa ya riƙe ƙasar, ya isa ya riƙe ƙasar. Yau gashi nan an zo an danƙa masa gurin da aka fi shekara 30 ana gwabzawa da ƙasar Amerika, ake gwabzawa da ƙasar Siriya, da 'yan ta'addan Siriyan da ƙasar Isra'ilan da ƙasar mamayan suka ƙirƙire su, da ƙasar Turawan suka ƙirƙire su, da 'yan ta'addan, dukkan manufar da yanda aka sa wa shugaban ƙasar aka tsane shi a duniya, dukkan manufar akan wannan tudu Golan Heights ne. Yau gashi rana a tsaka, yau gashi rana a tsaka, dan ahalin sunna, wato Jolani, shugaban 'yan ta'adda na duniya, ya zo ya danka wa ƙasar mamaya. Yanzu kai dan girman Allah, dan girman Allah, sai an ce maka ga hanya nan sannan zaka bi ta? Sai an ce maka ka zo ga hanya nan sannan zaka bi ta? Wa'annan mutanen su ne a can kuma su ne a nan, kuma su yi ƙoƙarin su raba ku da can, su ce muku wai wa'ancan su ne ga gurɓatattu, bayan ga su nan sau da ƙafa, sau da ƙafa suna tafiya da Yahudawan da arnan, sau da ƙafa, babu bambanci, ba rufe-rufe, ba ɓoye-ɓoye. Abin da ya yi Isra'ila shi ya yi nan, abin da ya Isra'ila shi ya yi Middle East ga baki ɗaya, suna yi musu, suna kare su. Yau shine yau wani ne zai zo har ya kafa muku mambari ya fito ya ce ai ƙasa kaza, ƙasa kaza ce. Ya kamata ku dinga amfani da hankalinku. Yanzu dai gashi nan, bayan irin rugurguza ƙasarsa da suka yi, bayan irin ƙwace muhimman gurare da suka yi, bayan irin juya shi da suka yi, wato su suka kawai suka yi komai, yau gashi nan sun mallaka, ya mallaka masa gurin da an kashe rayuka sama da 20,000 ko 30,000 dalilin wannan gurin. Salin alin yau ya mallaka mai a hukumance. In Allah da wannan gurin yanda aka mallaka muku shi, in Allah da haka za ku gudu ku bar shi. Ai akwai mizal ɗin jamhuriyar musulunci, kuma akwai mukawamai a Iraki, akwai kuma mukawamai a Syria. In Allah da mizal ma ba zai bar ku ku ci arzikin wannan gurin ba. Ya mallaka muku a baki ne, amma ku tabbatar da cewa ku zauna wai ku yi abin da kuke so ya riga ya ƙare. Allah ya raba mu da munafukan musulmai. Allah ya raba mu da munafukan musulmai. Allah ka raba mu da munafukan musulmai. Allah ka nuna mana hanya matafarkiya ta gaskiya mu bi ta, ba wanda za a zo a tura mana roman baka ba, wanda za mu gani a taƙaice a idance domin mu bi su. Allah sa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Musa Baba Alhaji. Ina ɗaya daga cikin wayanda suka amshi tafiyar matasa hannu bibbiyu lokacin da su a Sharfaddin yake ƙoƙarin ɗabbaƙa ta. A kuma na yi matuƙar farin ciki da nake jin labarin cewa INEC ta sanya ta a ɗaya daga cikin jam'iyyun da za a yi musu rajista.
saboda su kasance a cikin zaɓen da za a gudanar a 2027 a matsayin Access Party. Wato mai kishin Arewa da wani mai kishin ci gaban Arewa da kuma Najeriya baki ɗaya zai yi matuƙar farin ciki da irin wannan abun. Amma a inda matsalan take shine, shin mun shirya? Mun shirya ƙwacen 'yancin mu hannun azzaluman shugabanni? Mun shirya sadaukarwa da dukiyarmu da lokacinmu saboda ganin cewa mun kuɓutar da kanmu da kuma 'ya'yanmu da ahalinmu gabaki ɗaya a wannan mulki da ake na zalunci? Kar ku manta fa, lokacin da su Gowon suka mulki ƙasar nan, su IBB da suka mulki ƙasar nan, su Abacha lokacin da suka mulki wannan ƙasa tamu mai albarka Najeriya, babu wanda ya kai shekara 35 a cikinsu. Duka sun mulki Najeriya ne suna ƙasa da shekara 35. Amma har yau a ce mai shekara 30 zuwa 40 har yau data boy ne na ɗan siyasa. Har yau gindin 'yan siyasa suke bi ana ba su na kashewa. Gaskiya wannan abu ya kamata ya canja, ya kai talakan Arewa. Kai wa kanka karatun ta nutsu. Ku zo mu dunƙule guri ɗaya. Ku zo mu yaƙi jahilci. Ku zo mu yaƙi wannan azzaluman shugabannin da suke kwasan dukiyan al'umma suke kaiwa wata ƙasa. Ku zo mu yaƙi wannan shugabannin da ba su san darajar mu ba, ba su san darajar 'ya'yanmu ba, ba su san darajar ci gaban mu ba. Ku zo mu yaƙi wa'annan azzaluman shugabanni da sun fi ganin dacewan su ɗauki dukiyarmu su je su saka a wani ƙasa maimakon su saka a ƙasar mu Najeriya, saboda gabaki ɗayan mu mu ƙaru. Lokaci ya ƙure da za mu zo kullum ba mu da magana sai wuta, sai ruwa, sai karatu. Duniya ta yi gaba ta bar mu. Lokaci ya ƙure da za a ce har yau akwai waɗanda ba su zuwa makaranta a ƙauyuka, a rigage. Lokaci ya ƙure da za a ce har yanzu a cikin al'ummarmu akwai waɗanda za su buɗe baki su ce maka wai zuwa makarantar boko haramun ce. Lalle kuma lokaci ya ƙure da za a ce har yau akwai waɗanda za su ɗauki bindiga su je su samu mutane a garuruwa ba su ci ba, ba su sha ba, kawai su rinƙa harbe su suna bindige su. Duka wannan ba wani abu ba ne, zalunci ne ya yi tasiri a zukatan mutane, sannan kuma da rashin ilimi da jahilci. Na tabbatar da cewa wannan tafiyar tamu ta matasa da muka ɗauko ta, insha Allah za ta ɓulle. Ai lalle akwai ƙalubale a ciki, amma ƙalubalen ba waɗanda ba za mu iya shawo kansu ba ne. Ina so duk wani matashin Arewa, fatana shine duk wani matashin Arewa, duk wani dattijon Arewa, sannan kuma duk wani mai kishin Arewa ya mara wa wannan tafiya baya ta Access Party. Ya kamata a ce daga nan zuwa shekara 10 duk wasu kujeru da ake da su a ƙasar nan, duk wasu kujeru da ake da su a jihohi suna hannun Access Party. Ya kamata a ce duk wanda ya kai shekara 60 ya koma gida, in kasuwa ne ya je ya ci gaba da kasuwa, ya bar mulki a hannun samari. Dole mu yi koyi da ƙasashen da suka ci gaba. Dole mu gane cewa sai mun ba wa matasanmu dama, sannan za mu iya cimma burukanmu. Yau ka ɗauki kwamfuta ka ba wani a cikin shugabannin namu, kai har gwamnoni da muke da su ko sanatoci, ka ce musu su buɗe maka file ko folder, ba za su iya ba. Wannan yana nuna muku cewa a wannan zamanin ana buƙatar mai tunani irin na wannan zamanin. Lokaci ya ƙure.